Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duniyan nan la'ananna ce, an tsine mata, kuma duk abin da yake asalin cikinta shi ma an tsine masa, in ban da ambatan Allah da duk abin da ya jibinci ambatan Allah. Kaga daga cikin ambatan Allah akwai malamai waɗanda suke koyar da mutane. Kai kana cikinsu, in kana cikinsu kai domin Allah ka ƙara ƙoƙari. Idan baka cikinsu ka neme su, kai abota, kai rayuwa tare da su, sannan kuma ka taimake su a inda suke rayuwa. Inda ake ambatan Allah makarantu na ciki. Idan Allah ya maka rufa asiri, makarantun unguwanku wani gudunmuwa ka ba su kafin kai ma ranar da za a zo ana ambatanka da alkhairi ko kishiyan haka. Ga masallatai na unguwanku, me ka taimaka musu da shi? Wani rahama ne wanda yau in baka nan za a gani a ce a wa Allah ya ji kan wani da rahama, da yana nan da yawan masallaci abu kaza. Me kai? To wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk duniya dai la'ananniya ce idan ba ambatan Allah ba da abin da yake kama da haka. Sannan ya ce ko kuma malami, malami ba la'ananne ba ne, kuma me ya janyo masa shine fuskantar lahira da ayyukansa na ƙwarai, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce ko kuma wanda yake koyan ilimi, ko mai ilimi ko mai koyan ilimi, waɗannan biyu su Allah maɗaukin sarki bai tsine musu ba. To kaga a nan iya ƙoƙari shine ka ƙoƙari ka shiga cikin biyun nan, ko dai ya zamto kana cikin masu ilimin da suke koyarwa, ko kuma ya zamto kana cikin waɗanda suke masu koyo ne su. Idan har ka samu ka dace da ɗaya daga cikin waɗannan, to ka fita daga fushin Allah Maɗaukakin sarki, ka fita daga asalin wato abin da yake na la'anta da ya zo a cikin wannan hadisi mai albarka. Sannan kuma ko shakka babu abu ne da imaninka zai ƙaru kuma zai taimake ka, saboda duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya zo ta fuskan wahayi, to ko shakka babu abin da ya kai shi.